Ɗan takarar ɗan majalisar dokoki ta jihar Zamfara mai wakiltar Gusau ta ɗaya ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP mai alamar makulli, Alhaji Mahmudu Garba Bangaje, ya dai samu tarbo daga magoya bayan jam'iyyar, 'yan uwa da abokan arziki daga sassa daban-daban na wannan mazaɓa, inda ya zagaya don gaisawa da jama'a musamman a nan garin Gusau, babban birnin jiha. Daga bisani dai ɗan takarar ya isa a filin jirgi na Gusau, inda ya jawabi ga dandason magoya bayan jam'iyyar. Alhaji Mamuda Bangaje ya dai bayyana ƙudurinsa na samar da kyakkyawan wakilci ga al'ummar mazaɓar Gusau ta ɗaya, matuƙar haƙarsa ta cimma ruwa a zaɓen da ke tafe.
Na fito ne domin in taimaki al'ummata. Al'ummata suna da ƙarancin ilimi. In Allah ya samu ka je majalisa, za mu duba harkar ilimi. Ya kamata a ce gwamnati tana biyan kuɗin jarabawa. Ya kamata a ce gwamnati tana biyan kuɗin NECO da WAEC. Ya kamata a ce gwamnati tana biyan kuɗin scholarship.
Wasu muhimman jama'a da suka maganta a wajen taron su ma sun yi tsokaci game da cancantar ɗan takarar da kuma buƙatar da ke akwai ga al'ummar mazaɓar da su zaɓi cancanta.
Wake da shinkawa muke yi, ɗan jam'iyya muke bi, takarar takara muke ba jam'iyya ba. Don haka ina kira daga kowace jam'iyya kake, ka tsaya ka kantar da hankalinka, ka zaɓi ɗan takara ba jam'iyya ba.
Malam Aminu Kano shi adda wagga siyasa, sunan siyasar shi ta musulunci, wa ya amuru bil ma'ruf. Matasanmu mata da maza, Allah ya yi muna tsari, ya shirya da mu, ya taimake mu ga wannan siyasa.
Gangamin dai ya samu halartar 'ya'yan jam'iyyar ta PRP da masu yi ma ɗan takarar fata alkhairi daga mazaɓun Madawaki, Galadima, Mayana, Tudun Wada da Sabon Gari. Jamilu Ibrahim Gusau.